Kamar yadda ka gani tun a title na wannan bidiyon, a yau kuma a wannan tasha ta Bash Tech TV, a wannan sabon bidiyon namu zan nuna mana sabuwar hanyar da zaka bi domin ka rinka samun data 1 gig, wato 1000 a layinka na MTN ko kuma koma wani layi kake amfani da shi. In ka biyo ni a wannan bidiyon, zan nuna maka hanyar da zaka bi domin ka rinka samun data 1 gig kyauta ba tare da ka sa ko sisin. Sabuwar hanyar samun data na kawo mana, sai da na tsaya na jarraba ta, domin ni na daɗe ina moruwa da wannan datar. Hakan ne yasa na ce bari in kawo masu bibiyar wannan channel domin su ma su mori free data a wannan application ɗin. Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel ta Bash Tech TV, ko kuma ka manta baka danna mana subscribe ba, to dan Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Nagode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda ya ce, zan nuna mana hanyar da zaka rinka samun data 1 gig kyauta ba tare da ka sa ko sisin ka ba. Hanyar ita ce wannan. Zaka na samun wannan data ne ta hanyar amfani da wannan sabon VPN din. Wannan shine fuskar VPN din kamar yadda kuke gani, wanda kana budewa zai kawo ka. A nan kawai zaka fara da danna OK ne. Wannan suna maka talla na Telegram group ɗinsu ne, wanda in kana so ka join domin samun update akan wannan VPN ɗin, amma mu yanzu za mu sa later kawai. A nan option ɗin farko, kamar da kuke gani, zaka fara ne da zuwa ka zaɓi da wanne server kake so zaka rinka amfani da shi. Mu za mu gwada muku ne da wannan United States one ɗin nan. Sorry, wannan talla ne. Bayan ka zaɓi server, sai ka zo nan option na biyun, sai ka zaɓi kalan datan da kake so. Za ku ga data ne da zaka rinka samu a ƙasashe da yawa. Wa'annan duk ƙasashe ne. Zaka fara da zuwa ne ka nemo na ƙasar da kake. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu ga na Najeriya mun zo, wanda in kuka gani nan za ku ga duk tsarin data ne da yawa na Najeriya wanda za ka iya samu kenan idan kana a Najeriya. A nan option ɗin farko a jerin na Najeriya, za ku ga na Nine Mobile ne, wanda za ka rinka samun 150 a duk rana. Ga kuma Nine Mobile again na TikTok bundle, wanda haga wannan a unlimited ne ma kenan. Ga kuma na Nine Mobile again 2 gig na social bundle. Ga kuma na Nine Mobile again 500 MB. A application ɗin yana kunshe da tsarin data sosai gaskiya. Ga na Nine Mobile nan da yawa, sai kuma ga na Glo, ga kuma na Airtel, wanda kamar yadda na faɗa ya danganta da network ɗin da kake amfani da shi. Daga kuma nan ƙasa ƙasan za ga inda aka sa ga Glo Unlimited. In kana da network ɗin Glo kenan za ka sami unlimited. Ga kuma na Airtel shi ma free daily. Tun da ni da network ɗin MTN nake amfani, gashi na zo inda na MTN suke nan ƙasa ƙasa kenan. Za ku ga ga na farko MTN free 100 MB daily kullum kenan, ga kuma MTN free daily 1, ga kuma MTN free daily 2, a ƙarshe kuma ga MTN DSS only. Ni yanzu zan gwada mana da wannan a free 100 MB din daily, sai ka zaɓa, kai ma sai ka zaɓi na network ɗin da kake amfani da shi. Kamar yadda kuke gani na zaɓa, wannan talla ne. Bayan ka gama sassaitawa, a nan ƙasa za ka ga time, wato sai ka yi minti 30 kana moro wannan datan, kamar HA Tunnel Plus kenan. Duk wanda ya amfani da shi ya san yadda tsarin shi yake. To shi ma wannan haka yake. Sai ka danna nan begin. Zai yi loading, wanda daga baya kamar yadda kuke gani yanzu ya koma green color, wanda hakan shi yake nufin yayi connecting kenan. A nan ƙasa za ka ga time ɗinka yana tafiya. Idan kana buƙatar additional time, za ka zo nan ne ka danna add time, sai ka shiga nan watch video, za a kawo maka bidiyo na sakan 30. Za su kawo maka bidiyo na sakan 30, wanda kana gama kallon shi za a baka a ƙarin minti 30 free. Bari mu jira tallan ya wuce. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu bayan sakan 30 ɗin ya wuce, a nan sama za a ga an sa maka reward granted. Ba dole sai ka ɗauko application ɗin da aka yi maka tallan ba, kawai sai ka danna nan cancel. A nan ƙasa za ku ga da yana 'yan mintuna ne, amma kun ga yanzu ya ƙaru ya dawo awa 4 da minti 30, a da minti 28, yanzu har na ci minti 2. Bari mu je YouTube domin in nuna mana yadda wannan datar take aiki. Kamar yadda kuke gani yanzu na shigo YouTube domin nuna mana yadda wannan data take functioning. Yanzu kana shiga bidiyo ko a YouTube ko ma chatting za ka yi, kana shiga za ka ga yana buɗe maka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kun gani, wannan data tana da kyau sosai gaskiya, kuma tana da lasting, wanda bayan ka gama cinyewa kawai sai ka zo nan ka danna end, wato kai disconnect.
Yanzu ku biyo ni mu je zuwa Play Store domin in nuna mana yadda za ka mallaki wannan application ɗin na samun free data. Bayan ka shigo Play Store na wayarka, sai kai searching na wannan suna.
Kamar yadda kuke gani, wannan shine sunan da zaka yi searching, wanda kai tsaye kawai kana searching wannan a VPN na samun data zai bayyana maka. Wannan shine kamar yadda kake gani, kuma wannan shine logo na VPN ɗin. Bayan ka gama downloading nashi, kawai sai ka buɗe ka sassaita kamar yadda na nuna mana a cikin bidiyon nan. Wannan shine ƙarshen wannan ɗan takaitaccen bidiyo namu akan wannan application na samun free data, wanda ina fata ka ji daɗin kasancewa da ni a wannan bidiyon. Kada ka manta da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Nagode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyon.